Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. Idan har ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ji Ni'ima take tambayar Amir cewar me yasa wasu masoyan suke samun saɓani a tsakaninsu. Ta ci gaba da cewa, ni a ganina in har abin da ka faɗa min a game da soyayya gaskiya ne, ma'ana in dai jini ke haɗa soyayyar mutane biyu su zama ɗaya, to me zai sa wani abu kuma ya zo daga baya ya shiga tsakaninsu? A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Amir ya ce da ita, mafi yawa daga cikin masoyan da ke a wannan zamani da muke ciki, soyayyarsu ba ta gaman jini ba ce. Wasu suna yin soyayya ne don su samu kuɗi ko kuma don kyau. Sau da yawa za ki samu budurwa mai aji wacce maza ke jinjina mata, amma da zarar wani saurayi ya fito da motoci da kuɗi, ko wane ne kuma ko daga ina yake, sai ki ga ya amshe soyayyar daga hannun sauran samarinta, saboda yana yi mata hidima babba, kuma a haka za su tafi har ya aure ta. Sai bayan sun yi aure, idan wani zamani ya zo, idan kuɗin sun ƙare, sannan za ka fara fahimtar ashe dama tun farko ba soyayya suke yi ba. Kin ga daga nan sai maganar rabuwa, tunda babu soyayya a tsakaninsu. Haka abin yake a wajen saurayin da yake son mace kawai don wani abu da yake sa ran zai samu. A ƙarshe za ki ga cewar ko dan ya samu abin su zauna lafiya da matar, ko kuma ya zo bai samu ba su rabu. Sannan kuma wannan yakan shafi waɗanda suke yin soyayya kawai don kyau, domin kuwa shi kyau wani abu ne da Ubangiji ya yi wa 'yan adam, kuma yana tafiya ne tare da rayuwar mutum da halittarsa. Kuma halittar mutum ba ta ƙarewa har sai ranar da ya koma ga mahaliccinsa. Don haka yau da kullum mutum yakan canza a dalilin wasu matsalolin rayuwa ko canjin yanayi, wanda sau da yawa kyau yakan gushe ko kuma ya ragu. A nan ma idan har masoya don kyau suke son junansu, to dole ne soyayyar ta samu mishkila, wanda a ƙarshe kuma rabuwa ce za ta biyo baya. Ni'ima ta ji ta kamu sosai da son Amir, domin kuwa bata taɓa ganin saurayi irin wannan ba a rayuwarta. Shine saurayin da ke da wani irin salon soyayya wanda duk lokacin da ya kasance tare da wata budurwa sai ya sanar da ita wani abu mai muhimmanci wanda bata sani ba a rayuwarta, wanda kuma ya kamata a ce tuntuni ta san shi. Wannan shi yasa 'yan mata suke rububin shi, domin suna so ya nuna musu hanyar soyayya da kuma sabuwar hanyar rayuwar matasa. Amir ya yi wa Ni'ima bankwana ya bar ta cikin murnar tana tambayar shi, sau yaushe kuma za mu sake haɗuwa, Amir? Tana so a ce ko da yaushe su ci gaba da zama tare a haka a matsayin masoyinta. Gashi Amir ya tafi bata sani ba, mai yiwuwa ya ɗore ya ci gaba da nuna mata irin wannan soyayyar. To amma kuma tana addu'ar Allah ya sa wannan shine zai ci gaba da zama a matsayin masoyinta a wannan makaranta. Bata sani ba a lokacin da take wannan addu'ar akwai 'yan mata fiye da 100 da ke wannan addu'ar a gurare daban-daban, kuma a garuruwa da jihohi daban-daban, har ma da wasu ƙasashen. A cikin irin waɗannan 'yan matan akwai Rahama, Shema'u, Walida, Aisha, Salma, Ikram. Kowacce ya sha yi mata alƙawarin zai aure ta, kuma ita kaɗai za ta zauna tare da shi har abada babu kishiya. Wasu tuni har sun faɗa wa iyayensu da 'yan uwansu da kuma ƙawayensu cewar sun samu mijin da za su aura, kuma suna yawan fitowa da hotunan shi suna nuna wa danginsu domin kowa ya san shi kuma a san shi a ina yake. Sunan shi Amir, yana mutuwar sona kamar ya haɗiye ni. Allah ya bar ku tare ke da shi, Allah ya nuna mana ranar auren ku mu gani, Allah ya amshi addu'ar ku, na gode. 'Yan mata bila adadin a garuruwa daban-daban. Shema'u ta fi kowace budurwa takaicin yadda Amir ya guje ta. Haka kawai bata san wane laifi ta yi mashi ba. Gashi kuma abokan Amir wato Mustapha da kuma Haidar sun ƙi su shawo mata kan wannan saurayi.
wanda soyayyar shi ke ta faman azabtar da zuciyarta. Babu abin da ya fi komai tayarwa da Shema'u hankali irin ganin Amir da take yi yana yawo tare da wata sabuwar masoyiyar shi. Kuma ɗaliban makarantar waɗanda suka san irin son da take yi mashi, su ma suna yawan zuwa su bata labari. Amir ya yi sabuwar budurwa. Shema'u ba ta son tana nuna abin yana damunta idan tana cikin mutane, to amma kuma idan ta koma ɗaki ta kwanta, sau da yawa takan yi kuka ita kaɗai, babu wanda ya sani, kuma tana yawan tambayar kanta, me yasa Amir ya guje ni? Shema'u takan tuno lokacin da tauraruwar soyayyarsu take tsananin haskawa ita da Amir, lokacin da suke yawan zuwa dandalin ɗaukar hoto a harabar korayen ciyayi da ke a jikin katangar jami'arsu. Lokacin da suke tsayawa a cikin farin ciki a ɗauke su hoto tare, ɗalibai suna kallon su daga nesa. Bayan sun gama ɗaukar hoton kuma sai su taho suna takawa sannu a hankali suna hirar soyayya har su koma cikin makaranta. Sau da yawa Shema'u takan zauna a ɗaki ta yi tagumi, ta ɗau hotunan da suka yi ita da Amir masoyinta, tana kallon hotunan. A lokaci guda kuma tana tunanin ranar da za a ce wannan saurayi ya zama mijinta. Saboda tsananin amincewa da soyayyar da Amir yake yi mata ya sa Shema'u ba ta iya ɓoye mashi duk wani sirrinta da ya shafi rayuwarta. Ko me ya faru da ita har ƙosawa take yi ta sanar da Amir domin ta ji ra'ayin shi. A ranar da mahaifinta ya zo makarantar ya kawo mata ziyara da kuma tsaraba cike da bayan motar shi, sai Shema'u ta cire kunya ta bashi labarin Amir a matsayin saurayin da ke taimaka mata a makaranta. Mahaifinta ya nuna mata jin daɗin shi sosai da kuma goyon bayan kasancewarta tare da Amir in har ta amince da halayen shi. Shema'u ta ji farin ciki ya lulluɓe ta, amma kuma abin takaici shine tun daga ranar Amir ya watsar da ita a lokacin da take ƙoƙarin ta sanar da shi wata magana mai muhimmanci da kuma abin da mahaifinta ya ce a game da soyayyarsu. Daga baya Shema'u ta samu kanta sosai a cikin damuwa kuma ta yi kuka mai yawa. Daga baya duk lokacin da mahaifinta ya zo sai ya tambaye ta ina Amir ɗinta da take bashi labari. Shema'u takan ji tsoro ya kama ta, kuma wannan yakan sake tuno mata da wata damuwa a zuciyarta. Tana jin kunyar ta faɗa wa mahaifinta cewar Amir ya daina son ta, bayan kuma ta daɗe tana sanar da shi muhimmancin Amir a rayuwar karatunta da kuma zamantakewarsu na saurayi da budurwa. Ko da yaushe aka yi mata zancen Amir sai dai ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Amir yana nan lafiya kuma muna nan tare kamar kullum." Bayan ta gama faɗin haka a ɓoye kuma sai ta fashe da kuka, domin kuwa Amir ya daɗe da yi mata nisa, baya kula ta, kuma bata san lokacin da zai tausaya mata ya sake dawowa ba domin su ci gaba da soyayyarsu kamar da, domin ya dawo mata da mutuncinta a wajen ƙawayenta, kada su raina ta su ce masoyinta baya son ta, domin ya dawo mata da barcinta wanda tuni ya daɗe da barin idanunta. Domin ya dawo mata da farin cikinta wanda tuni damuwa da baƙin ciki suka mamaye gurbin shi. Don haka Shema'u ta sami labarin sabuwar budurwar Amir, kuma an faɗi mata sunanta da kuma sashin da take karatu a jami'ar. Sunanta Ni'ima. Shema'u ta ji ba ta son Ni'ima a duniya, kuma ba ta son ganinta tare da Amir. Don haka sai ta fara saƙe-saƙe a zuciyarta, tana neman hanyar da za ta ɗauki fansa a kan Ni'ima, wacce take zargin ita ce ta ƙwace mata saurayi. Shema'u tana tsammanin da ba don Ni'ima ba, to babu abin da zai sa Amir ya guje ta. Ba ta san cewar Amir da ɗaruruwan 'yan mata a duniya ba suna soyayya, in ya ra'ayi kuma ya watsar da su. Kuma da a ce za ta yi haƙuri, to a kwana a tashi ita ma Ni'ima za ta wayi gari Amir ya mance da ita, ya koma wa wata tauraruwar sabuwar, domin kuwa halin shi ne. To amma kuma Shema'u ba za ta iya haƙura ba saboda tsananin fushi da kuma irin matsanancin son da ta ɗora wa Amir. Sai ta ji ta tsani Ni'ima, kuma a cikin irin wannan fushin da kuma ramuwar gayya Da ke a zuciyarta, ta yi ƙoƙarin gano ɗakin da Ni'ima take zaune a jami'a. A wani dare bayan an gama sallar isha'i, ƙafa ta ɗauke a wasu yankuna na makarantar, Shema'u ta bi dare a ɓoye ta laɓe a hanyar da Ni'ima ke biyowa ta nufi ɗakin kwanansu. A kowane lokaci idan ta dawo hirar daga wasu ɗakunan ƙawayenta. Ni'ima ta taho ita kaɗai za ta shiga ɗakinsu, bata san me yake faruwa ba sai ta ji an kwaɗa mata kwalba a goshinta, kwalbar ta fashe. Bayan ta fasa goshin Ni'ima kuma a lokacin ne ta fasa kururuwa mai tsanani a cikin daren. Shema'u ta tsaya tana kallon ta cikin tsoro da ragowar kwalba a hannunta, domin kuwa bata taɓa aikata irin wannan ta'addancin ba, ko faɗa bata yarda a yi da ita ba, domin kuwa bata son wani abu ya tayar mata da hankali. Gashi yanzu kuma soyayya ta ja mata za ta yi kisan kai da hannunta, me ya same ta? Saboda haka sai Shema'u ta fara kuka. Ita ma maimakon ta gudu sai ta tsaya tana kallon Ni'ima wacce ta dafe goshinta tana burari kamar ranta zai fita. A haka har ɗalibai suka firfito daga cikin ɗakunansu suka ritsa Shema'u riƙe da fasasshiyar kwalba a hannunta da kuma Ni'ima wacce jini ya ɓata kyakkyawar fuskarta tana kuka. A cikin daren aka kama Shema'u aka kai ta ofishin jami'an tsaron makarantar, suka tuhume ta dalilin da ya sa ta za ta yi kisan kai. Shema'u ta daɗe tana kuka kafin ta ba su amsa da cewar saurayi ne ya haɗa su faɗa da Ni'ima. Mun yi alƙawarin aure ni da Amir, daga baya kuma sai ya koma yana son ta. Ya karya alƙawarin da ya ɗaukar min. Kafin gari ya waye duk ɗaliban da suke makarantar sun samu labarin abin da ya faru. Wani saurayi ya haɗa wasu 'yan mata biyu faɗa har ɗaya ta fasa wa ɗayar kai da kwalba. Aka tsare Shema'u sannan kuma aka kai Ni'ima asibiti. Lokacin da Amir da abokan shi suka samu labari, tun a cikin daren suka gudu suka bar makarantar da alƙawarin sai sun yi sati ɗaya ba su shigo ba. Sai kuma komai ya lafa. Haidar da Mustapha suka ce Kaduna za su je su ɓoye su huta. Shi kuma Amir ya ce wani ƙauyensu zai je mai nisa ya zauna a can don kada a je gidansu neman shi a same shi a can. A haka waɗannan hatsabiban samari su uku suka rabu. Haidar da Mustapha suka tafi Kaduna, shi kuma Amir ya zuba kayan shi a jaka ya goya ya nufi wani ƙauyensu mai suna Gidan Rijiya, kilomita wajen 71 daga birnin Zaria. Da misalin ƙarfe 10 na safe ya sauka a motar da ta ɗauko shi daga Zaria a daidai hanyar ƙauyensu. Akwai 'yan acaɓa a wata tsohuwar rumfa nan da suka tarbe shi suna tambayar shi ƙauyen da zai je. Daga bakin titin zuwa cikin ƙauyen tafiyar kilomita 3 ce. Amir ya hau babur bayan ya sanar da ɗan acaɓan da ya ɗauke shi inda zai kai shi. Suka cilla a guje suna zagaye taɓo da ruwan da ke kwance a kan hanyar ƙauyen. Kowane gefe Amir ya duba amfanin gona ne ya yi girma a cikin gonaki, ga manoman nan suna ta aiki a gonaki. Suna ɗago kai suna kallon babur ɗin da ya ɗauko Amir ɗan birni. Rabon da Amir ya je wannan ƙauyen nasu tun a wani zamani da mahaifin shi ya matsa mashi ya zo wata jana'izar wani ƙanin baban shi da ya rasu. To amma kuma su mutanen ƙauyen da yake suna yawan zuwa gidansu Amir sun saba da shi kuma suna yawan tambayar shi, sai yaushe zaka zo ƙauye Amir? Bai taɓa cika masa alƙawarin da ya sha ɗauka cewar zai je ba, domin kuwa baya son rayuwar karkara. Ya fi son ya yi zaman shi a cikin birni yana tsara kyawawan 'yan mata 'yan jami'a. Yanzu ma haka kamawa ta yi har ya zo zai yi 'yan kwanaki a dalilin abin da ya faru a makarantarsu. Don kada a kama shi a ce shi ne sanadin haɗa 'yan mata faɗa har ɗaya ta so ta kashe ɗaya a cikinsu. Amir bai san abin da zai faru ba a dalilin zuwan shi wannan ƙauye, bai san cewar a wannan ƙauyen da yake rainawa wani babban al'amari zai faru a tarihin rayuwar shi ba. Wata soyayya tana nan tana jiran shi, sannan kuma wata kyakkyawar yarinya mai suna Sadiya tana nan a zaune a gidansu tana jiran ta zama matar shi. Duk lokacin da wata gagarumar soyayya za ta ƙullu, babu shakka sai wani abu ya faru wanda zai zama sanadi Da a ce Amir bai zo wannan ƙauye nasu ba, da babu abin da zai sa har wani abu ya faru tsakanin shi da Sadiya 'yar ƙauye, amma kuma gashi yanzu ya zo. Amir ya ƙosa ya isa can domin ya zauna ya ɓoye kada wani abu ya zo ya dame shi. To amma kuma a can ɗin ne zai iske abin da zai dame shi, abin da zai canza mashi halayen shi na yaudara da kuma zalunci. Babu shakka Amir zai dawo ya ba mutane tausayi, domin kuwa yanzu ne soyayyar gaskiya za ta shigo cikin zuciyar shi. Ba irin soyayyar shi ta ƙarya ba, soyayyar su ta 'yan makaranta. Gidan Rijiya wani ƙauye ne wanda bai wuce gidaje 26 ba, sai kuma jefi-jefin rigagen Fulani da ke kan tsaunuka a kusa da garin. Mazauna ƙauyen su dukansu manoma ne, shi yasa idan gari ya waye rana ta fito, da zarar an gama karyawa sai kowa ya watse ya tafi gona. Sai ƙananan yara 'yan mata da za a samu suna wasanni da guje-guje a cikin ƙauyen, wasu kuma suna tsaga ƙasa suna 'yar gala-gala a bakin ƙofar wani injin niƙa na ruwa. Mai unguwar ƙauyen wani tsoho ne mai suna Malam Mutawakkilu. Shi baya zuwa gona sai dai idan kowa ya tarwatse sai ya ɗauko kujerar shi ta katako ya ajiye ta a ƙofar gida, ya zauna yana shan iskar damina, yana tsawata wa yaran da ke wasa idan sun ɗauko niƙa don kada su ɓarar da garin abinci. Wani lokaci kuma idan baya jin kasala a jikin shi sai ya ɗauki ƙaramar fatanya ya zagaya bayan gida ya nome ciyawar jikin bango, ko kuma ya fita bayan gari ya tsinko rama a wata gonar shi ta kusa da gida da kuma ciyawar awaki. Ko da a ce irin wannan aikin ya fito yi ya bar gida, to baya wuce ƙarfe 10 zuwa 11. Mai unguwa Mutawakkilu shine kakan Amir, wanda ya haifi baban shi. Mahaifin Amir ya rasu ne a shekarar da ta gabata, kuma duk a cikin 'ya'yan da mahaifin Amir ya bari a duniya, wannan tsoho kakan nasu ya fi son Amir, domin kuwa tun Amir yana ƙarami idan aka zo da shi sai tsohon ya kama hannun shi su riƙa yawo a cikin ƙauyen. Idan kuwa za su koma, ya sha ya ɗauki toron agwagwa ya ba mahaifiyar Amir ya ce ta yi wa jikan shi kiwo. Har yanzu da Amir ya girma ya zama saurayi, idan Malam Mutawakkil ya je Zaria gidan ɗan shi domin ya ga jikokin shi, da zarar ya isa zai fara tambayar inda Amir yake. To amma kuma shi Amir bai cika damuwa da waɗannan 'yan uwan nasu da ke ƙauye ba, kuma tun sanda ya girma ya kai matsayin da ya kamata a ce yana zuwa ya kai ziyara, baya son zuwa ƙauyensu. Amma kuma yau kwatsam gashi ya zo. A daidai lokacin da ɗan acaɓan ya shigo da shi cikin ƙauyen ya dira a ƙofar gidan mai unguwa, a lokacin ne kuma Malam Mutawakkil ya dawo daga bayan gida ɗauke da ciyawa da kuma ƙaramar fatanya. Tun lokacin da mai unguwa ya fahimci Amir ne ɗan acaɓa ya ɗauko, ya ƙaro sauri domin ya zo wajen fuskar shi cike da fara'a, domin kuwa tsoho ne mai son wasa da dariya. Mai unguwa ya tarbi jikan shi Amir lokacin da ya ba ɗan acaɓa kuɗin shi. Bayan ya sauka ya gyara zaman ƙaramar jakar da ya goya a baya ta samari 'yan birni. Yana sanye da ƙananan kaya da ya saba da su. A wannan karin farin wando da farin takalmi, sai kuma riga matsatsiya kalar hanta ita ce a jikinsa. Amir, yau kai ne a garin nan kamar daga sama haka? Mai unguwa ya fara tambayar shi cike da murna. Amir ya ce, "Ni ne yau ba zato ba tsammani mai unguwa." Sannu da zuwa Amir. Ya jagorance shi. "Zo mu shiga cikin gida mana, ai yau ne zaka sha aikin cefane. Dama amaren naka sun wanke tukwane kamar sun san zaka zo." Amir ya bi shi a baya yana murmushi har suka shiga. Matan mai unguwa biyu, wasu tsofaffi da ke zaune a tsakar gida suna bakacen dawa, wacce ƙwari suka shiga cikin buhu suka lalata, suka ɗago kai da suka ji shigowar mai unguwa da jikansu ɗan saurayi Amir daga birni. Mai unguwa ya ce da su, "Ga sabon miji na zo maku da shi, kowacce ta tashi ta ɗora tukunyar farfesu." Tsofaffin suka fara yi wa Amir ba'a suna cewa, "Ai mu tuni mun yi fushi, wani aure ne ba zuwa ba saƙo." Amir ya gaishe su sannan ya bar inda suke don kada su ɓata mashi kwalliya da ƙaiƙayin dawa.
Tsakar gidan yana da faɗi sosai, domin kuwa akwai ɗakuna fiye da 13, kuma yawancinsu duk soraye ne waɗanda matan 'ya'yan mai unguwa, wato surukansa da suke a gida ɗaya. Jin kamar ana yi wa baƙo sannu, sai matan suka fara firfitowa daga sassan da suke a can lunguna suna leƙowa, suna ganin Amir. Wasu daga sun san shi domin suna zuwa gidan ɗan uwan mijinsu da ke Zaria, wato marigayi mahaifin Amir, wanda shi kaɗai ne wanda ya tashi ya koma birni da zama tun yana matashi har girman shi da manyantar shi da kuma rasuwar shi, har kuma gashi bayan bashi a rai 'ya'yan shi sun yi hankali suna zuwa ana gaisawa da su. Tun daga Amir yau ya zo, ko da yake ba su san abin da ya kawo shi ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari shirinmu na gaba.